Masu bibiyan wannan channel namu na Bamaina Maths Class, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A har yanzu dai muna nan a differentiation using product rule. So a nan an bamu, aka ce mana find dy over dx if y is equals to 2 power x sin 4x. So za mu fara da cewa solution. Daga nan sai mu sake rubuta tambayar da aka bamu. An bamu dai y equals to 2 power x sin 4x. To daga nan sai mu ware u ɗinmu, mu ware v ɗinmu. To tunda multiplication ne, shi yasa muka ce ya zama product rule kenan. So da nan 2 power x function ne daban, sannan sin 4x shi ma function ne daban. Saboda haka iya wannan 2 power x ɗin za mu yi masa haka, shi ma wannan sin 4x mu masa haka. So idan an duba a nan, kun ga muna da u kuma muna da v kenan. So kawai za mu ce u ɗinmu is equals to 2 power x kenan. So daga nan sai mu samo du over dx in muka yi differentiating. Sai mu samu du over dx, shi zai bamu, dama mun ce in kana differentiating ɗin wani abu fa wani abu irin wannan function ɗin, in dai unknown ɗin ita ce a sama, kawai za ka sake rubuta wannan abun ne, sai ya zama 2 power x ln wannan 2 ɗin taka. Saboda za mu tuno idan kana differentiating na a power x, idan kai differentiating ɗinsa zai zama a power x ɗin sannan kuma ln a ɗin. Wannan shi muka amfani da shi a nan. Saboda nan a power x ne, kaga mu kuma muna da 2 power x. Za ku abinda za mu amfani da shi a can shi za mu amfani da shi a nan. So a power x ɗin suka gashi nan, mu kuma 2 power x, sannan ln a ɗinmu ya zama ln 2 kenan. So sai kuma na gaba shine v ɗinmu, shine zai zama sin 4x. Daga nan shi ma za mu differentiating nasa. In muka differentiating ɗin sin 4x, shi zai ba mu 4 ɗin ta dawo baya. Wato za mu samo dv over dx kenan. Sai ya zama me? Wannan 4 ɗin za ta dawo baya. Sin in kai differentiating ɗinsa zai zama cos, sannan 4x ɗinka yana nan a gaba. So wannan shine dv over dx. Ita kuma wannan dabaran da muka yi da amfani da ita nan, ita ce idan kai differentiating ɗin sin ax, a ɗin za ta dawo baya, sannan kai differentiating sin ya zama cos, sannan a ɗin dai tana can a gaba ita da x. To wannan dabaran ita muka yi amfani da ita a nan. Saboda nan sin ax ne, kaga a ɗinmu is 4 kenan wannan tunda sin 4x ne. So shine muka yi amfani da wancan rule na differentiation muka yi wannan. To daga nan sai mu sa formula mu ta product rule. Mun sani cewa dy over dx is equals to u dv over dx plus v du over dx. Duk wanda ka fara sawa, in ka ga dama ka fara da v du over dx plus u dv dx, saboda an ce addition a mathematics commutative ne, da 2 plus 3 da 3 plus 2 duk ɗaya ne. Saboda haka a nan sai mu yi substituting u ɗinmu, sai mu dubo ga ta can 2 power x ce, to instead of u sai mu sa 2 power x. Dv over dx ga ta, dv over dx shine 4 cos 4x. So za mu sa 4 cos 4x, then plus, ga plus v ɗinmu ga ta nan sin 4x, sai mu sa ta. Sai mu ɗauko du over dx, ga du over dx ita ce 2 power x ln 2, sai mu sa 2 power x ln 2. To daga nan sai mu duba wanne ne common a nan. So a nan dai akwai 4, nan babu 4, amma akwai 2 power x, can ma akwai 2 power x. Saboda haka za mu iya cire 2 power x waje. In muka cire 2 power x waje, nan saura 4 cos 4x plus ɗinmu ga ta nan, sannan nan 2 power x already tana waje, saura sin 4x da kuma ln 2. Wato wannan shine derivative na wannan function da aka bamu. Mun gode.